خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مصدقا لما بين يديه من التوراة. Har yanzu Annabi Isa yana bayanin wa Bani Isra'ila cewa ga abin da ya zo da shi. Allah ko kuma mala'iku sun gaya wa Maryam wane ne ɗan da za ta haifa. Kuma sai Allah ya ci gaba da ba mu labarin cewa shi Annabi Isa gashi har ya kama aiki, yana yin bayani da kanshi, yana cewa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, ni na zo da manzanci na, ina gaskata manzancin Annabi Musa da littafin da Annabi Musa ya zo da shi a Taura. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, kuma ina halatta muku shashin abin da aka haramta muku a cikin at-Taura. Ma'ana shi ya zo da littafin sa Linjila, a cikin Linjilan da yawa akwai abubuwan da aka haramta ma Yahudawa, amma yanzu a cikin Linjila an haramta musu shi. Saboda dama abin da yasa aka haramta musu shi, sabo suka yi wa Allah, kamar yadda yake faɗa a cikin Suratul Nisa'i, yana cewa fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil. Allah yana cewa saboda zalunci da yawan laifuka na Yahudawa da kuma tare mutane da suke yi gabanin shiga addinin Allah, da cin riba da suke yi, da cin dukiyoyin mutane ta mummuna hanya da suke, Allah ya ce haramna alaihim tayyibatin wa hillat lahum, muka haramta musu daɗaɗan abubuwa wanda da an halatta musu, amma yanzu mun haramta musu saboda wa'annan laifukan nasu. A cikin Suratul An'am yana cewa wa alal ladina hadu harramna kulli dhi zufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma wa illa ma hamala zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi azm. Allah yana cewa akan waɗanda kuma mun haramta musu a da kitsan tumaki da awaki, illa ma hamala zuhuruma, sai dai kitsan da ya makale a gadon bayansu, awil hawaya, ko kuma kitsan da yake cikin kayan cikin wa'annan dabbobin, aw makhtalata bi azm, ko kuma kitsan da ya riga ya cakuɗi da kashin wa'annan dabbobin, to shi kadai ne wanda ba a haramta musu ba. Saka Annabi Isa ya ce wal uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum, kuma na zo muku da ayoyi daga Ubangiji na, ma'ana alamomi da suke gaskata cewa ni manzo ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fattaqullaha, ku Banu Isra'ila ku ji tsoron Allah, ma'ana ku ji tsoron Allah, abinda Allah ya ce a yi ku yi, abinda Allah ya ce a bari ku bari. Wa adi'uni, ku bi ni, ni manzon Allah ne. Ma'ana duk abin da zo muku da shi daga Allah, Annabi Isa yana gaya Banu Isra'ila. Na'am.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Ku Banu Isra'il ku sani cewa haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala shine Ubangiji na, wa rabbukum kuma shine Ubangijinku. Da ni da ku duka ɗaya muke wajen ubudiyya, ba wajen daraja da fadala ba, wajen ubudiyya. Ku bayi ne na Allah, ni ma bawa ne na Allah. Dukkaninmu babu ɗan Allah, ba abokin tarayya Allah. Ubangiji Allah shine Ubangiji na, kamar yadda yake Ubangijinku. A wani waje Allah yana gaya mana, yana cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Haƙiƙa waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne sun kafarta. Wa qala al masih ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar. Allah yake cewa Annabi Isa ya gaya musu, qalu inna Allaha wa qala al-masih ya bani Isra'ila Ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbukum, ya ku banu Isra'ila, ku bauta ma Allah, Ubangiji na shine Ubangijinku, ni ba dan shi ba ne ba, ba abokin tarayyar shi ba ne ba. Innahu man yushrik billah, duk wanda ya tara Allah da wani, ya ce Allah yana da ɗa, ko ya ce Allah yana da abokin tarayya, ko ya ce da Allah yana da mata, to faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wa ma'wahu nar, makomarsa wuta. Wa ma lizalimin min ansar. Su azzalimai masu tara Allah da wani abu, to in Allah ya damke su ranar tashin alkiyama, ba su da wani wanda zai taimake su ya kuɓutar da su daga azaba Allah. A wata suratul Zukhruf yana cewa walamma jaa Isa bil bayyinati qala qad ji'tukum bil hikmati wal ubayyana lakum ba'd allazi takhtalifuna fihi fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbuna Allah huwa rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Yana cewa yayin da Annabi Isa ya zo ma banu Isra'ila da hujjoji da ayoyi da mu'jizozi, wala ma ja Isa qala qad ji'tukum bil hikmati, haqiqa na zo muku da hikima, na zo muku da annabta, wal ubayyana lakum ba'd allazi takhtalifuna fi, dan in muku bayani duk wani abu da kuke saɓani akan shi, in warware muku shi. Wal ubayyana ma takhtalifuna fi fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku bi ni, inna Allah huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Haqiqa Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku, hadha siratun mustaqim. Ka yadda cewa Allah shine ubangijin kowa, kuma ka bauta masa, kuma ka ji tsoron sa, ka bi annabawa, shine tafarki madaidaici. Duk wanda ya bar wannan, to ya sauka daga kan hanya madaidaiciya, ya shiga hanyar bata. Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda yake gaya mana a cikin Alkur'ani cewa in an je ranar lahira, yana cewa fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. In mun je lahira, manzanni waɗanda na aiko musu manzanni, al'ummatai kamar mu kenan, duk sai Allah ya tambaye mu, na aiko muku manzanni sun zo, me suka zo muku da shi? Kun bi su ko ba ku bi su ba? To ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Su ma manzannin sai na tambaye su cewa da na aike ku kun je ko ba ku je ba? Da kuka je ya suka ce? Sun yi imani ko ba su yi imani ba? Shine wani za a wani wajen zaka ji na cewa yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Ranar da Allah zai tattara manzannin Allah ya tambaye su ya ce me amsar ku akan saƙon da na baku? Saboda kurjinin Allah ma sai su gaza ba da amsa, su ce la ilma lana, ai Allah ba mu da wani ilimi, ka san abin da ya faru, innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin duk wasu abubuwa da suke koyi. To irin wannan tambayar da Allah zai ma annabawa, Allah yana tambayar Annabi Isa, iz qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Allah zai tsara Annabi Isa tare da tambaya ce, amma dan Allah ya kama banu Isra'ila da hujja, shi sa sai ya tambayi Annabi Isa tambaya ta hukunci. Allah yana sane da abin da ya faru, sai ce yanzu Isa, kai ne ka gaya wa banu Isra'ila su riƙe ka da kai da baba kaucewa ko alloli ne? Anta qulta lin nas takizuni ummi ilahaini min dunillah, su bar ni su kama ku ne Allah. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Annabi Isa ya ce Allah tsarki ya tabbata a gare ka, ka san ba zai yiwu in faɗi abin da ban da haƙƙin in faɗe shi ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bi, ba abin da na gaya musu sai abin da ka umarce ni shi. Ani ibudullaha rabbi wa rabbukum, ku bauta ma Allah shine Ubangiji na shine Ubangijinku. Ma qulta illa ma amartani Abdullah an ibudullaha rabbi wa rabbukum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fi. Lokacin da nake tare da su ni ne shaida akan su cewa ni ban ce musu ni Allah ba ne ba, ban ce musu dan Allah ba ne. Falan ma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihi, lokacin da ka ɗauke ni na koma sama kuma, to kai ne kake kallon me suke yi, kai ne shaida akan aikin su. Daga nan ni ban san me suke ciki ba, kai ka san me suke ciki. Wa anta ala kulli shay'in shahidi, kai Ubangiji ai duk abin da ake kana gani ka san da shi. Saka lokacin da na koma wajenka ban san halin da suke, in sun ce min Allah su suka sa kansu, in sun ce min ni dan Allah ne su suka sa kansu, in sun ce mahaifiyata Allah ce su, ni ban sa su ba, kai shaida ne Allah.
Saka kai da su, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, in ka ga dama kai musu azaba ba mai ce ma dan mai bayin ka ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, in kuma ka ga dama ka ce ka yafe musu, ba wanda ya isa ya ce dan me ka yafe musu. Shine ke inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Bin Allah da yadda da cewa Allah shine ubangijin kowa da kowa shine tafarki madaidaici. Na'am.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Falamma ahassa Isa minhum al-kufra, yayin da Annabi Isa ya gama gane cewa Banu Isra'ila ko kuma Yahudawa banda kafirci ba abin da za su, ba za su yadda su yi imani ba, ba za su bi shi ba, ba za su daina abin da suke ba, sai fara cigiyar man ansari ilallah, waye zai taimake ni a cikin isar da addinin Allah, su waye za su yadda su musulunta mu haɗa ƙarfi da su in sauke nauyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu. Manzala sallama shi ma ya yi irin wannan lokacin da ya fahimci mutanen Makka ba za su yi imani ba, sai manzala ya dinga amfani da mawasim na Larabawa, ma'ana tarurruka musu kamar aikin haji. Manzala sallama idan lokacin aikin haji yayi, tare da su kafuran Maka suna sa wakilai a ƙofofin shigowa Maka. Duk wani jama'a ta wani gari in ta taho Larabawa, sai a gaya musu a garin nan fa yanzu akwai wani mutum mai batar da mutane, yana cewa shi annabin Allah ne, yana zagin gumaka, yana zagin alloli, ku kiyaye shi kai ya batar da ku. To amma tare da haka manzo Allah yana tafiya shema shema ta alhazai, yana gabatar da kanshi cewa ni annabin Allah ne, ku yadda ku yi imani da ni, ku bani nasara in yi hijira in koma garinku, ku taimake ni in isar da saƙon Allah. Abu Lahab yana bin shi baya yana ƙaryata shi. Haka manzo Allah ya sha wahala ta wannan hanyar sallallahu alaihi wasallama, domin ba irin maganganun da ƙabilun Larabawa da yake bin shemominsu a wajen aikin hajji ba su gaya masa ba. Waɗansu su ce masa, kai ya za a yi mutanenka danginka su ƙi imani da kai, mu mu zo mu yadda mai imani da kai, ba sun fi mu sanin ka ba? Ai in ƙarya kake ma sun sani, in ma gaskiya ne, tunda su ma ba su yadda da kai ba, mu ma ba za mu yadda da kai ba. Waɗansu kuma su ce to mun yadda za mu taimake ka, kuma za mu tafi da kai yanzu garinmu mu baka kariya, amma a yarjejeniya a rubuce cewa in ka gama wannan annabta mu kuma mu za mu karɓa. Ya zama a kama kama kenan, daga kai sai mu, kar ka taho da mutanenka kuma ka ce abu. Manzo Allah ya ce musu ai abun ba nawa ba ne ba, na Allah ne, shi yake aje abun inda ya ga dama. Sai ce a to ba za mu taimake ka ba. Haka manzo Allah ya ta cigiya har Allah Tabaraka wa ta'ala ya duba ya yanke masa lokacin da ya haɗu da mutanen Madina a nan daidai Jamratul Uqba, Aqaba kai, Jamratul Aqaba inda ake jifa wajen na ƙarshe, a daidai nan wajen manzo Allah sallama ya haɗu da sansanin mutanen Madina, ya je musu irin wannan da'awar. Su kuma daman a Madina zaune suke da Yahudawa, kullum suna jin Yahudawa suna cewa ai annabin ƙarshen zamani ya kusa zuwa, mu haɗa kai da shi mu yaƙi wa'innan Larabawan mushrikai. Suna ganin manzon sallama suka ce to, kuma suna jin siffofin manzon Allah a bakin Yahudawa, su kuma Yahudawa sun karanta a littattafansu. Saboda haka suna jin wannan magana suka dubi manzon Allah suka ga yayi kama, siffofin shi ma sun cika na wannan mutumin da Yahudawa suke faɗa. To sai Larabawan Madina suka kama manzo Allah sallama, suka zama su ne masu taimakonsa. To haka shi ma Annabi Isa sai ya kama cigiya, man ansari ila Allah, qala al hawariyuna, sai hawariyawa, ma'ana masu imani tsarkakakken imani a cikin mutanensa, sai suka ce nahnu ansarullah, mu ne za mu taimaki addinin Allah. Amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa shahad, ka shaida, bi anna muslimuna, cewa mu musulmi ne. Shi sa Allah yake cewa ya lazina amanu kunu ansaran lillahi kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansari ila Allah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Ansarullah. Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kowa ya zama mai taimakon addinin Allah, kamar yadda Annabi Isa ya gaya wa hawariyawa, Waye zai taimake ni a cikin addinin Allah? Ya hawariyawa suka ce mu ne masu taimakonka a cikin addinin Allah. Amanna billahi wa shahad bi anna muslimun. Na'am.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Rabbana, ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta, mun yi imani da Linjila da ka saukar ma Annabi Isa, wattaba'ana rasula, kuma mun bi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, faktubna ma'a shahidina. Ubangiji, ka rubuta mu daga cikin masu shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Ka rubuta mu daga cikin masu shaidawa cewa Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne ba, ba abokin tarayya Allah ba ne ba. Na'am.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Wa makaru, kafiran Banu Isra'ila sun yi ma Annabi Isa makirci, sun masa mugun tanadi. Wa makarallah, sai Allah ya mayar musu da mugun tanadinsu a kansu. Idan mutum bai san karatu ba sai ce wa makarallah, sun yi makirci, Allah ya musu makirci. Subhanallah, Allah baya makirci. Sai dai ka ce Allah ya mayar musu da sakamakon makircinsu a kansu. Irin waɗannan ayoyin suna da yawa a Alƙur'ani, kamar innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, cewa munafikai suna yaudara Allah, shi ma Allah yana mayar musu da sakamakon yaudararsu a kansu. To tun daga nan yukhadi'una Allah, shi a Allah ba zai yaudaro ba, baka isa ka yaudara Allah ba, domin wanda bai san cikin ka ba shi kake yaudara, ka fito mai da wata abu daban, ka ɓoye wani abu daban. A'a, muminai suke yaudara, su zo gaban manzon Allah, su zo gaban muminai, su ce sun yi imani, kuma ƙarya suke, ba su yi imani ba. To shine Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudara Allah, wa huwa khadi'uhum, shi kuma Allah yana mayar musu da makirci a sakamakon yaudarar su a kansu. Kamar yadda yake cewa wa idza laqul ladzina amanu ko qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una Allahu yastahzi'u bi. Su munafikai idan suka haɗu da muminai sai ce ai mu ma ƴan uwanku ne, mun yi imani da abin da manzo Allah ya zo da shi, mun ba da gaskiya. Wa idza khalau ila shayatinihim, amma idan suka keɓe da shaiɗanun su kafirai, qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, sai su ce ai muna tare da ku, mu ma duk imanin da kuka mun izgili ne muke musu. Ce Allahu yastahzi'u bihi. Kaga shi ma ba za ka fassara shi ka ce Allah yana musu izgi, a Allah yana mayar musu da sakamakon izginin su akan kawunan su. Irin waɗannan su ne irin su allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'mina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Munafikai suna zaune a gaban manzo Allah sallama, idan aka ce a kawo sadaka za a fita yaki, su Sayyidina Abdurrahman bin Auf, su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, miliyoniyoyi a cikin sabon manzala, sai su kawo kuɗaɗe masu yawa. Sai munafukai su dinga zinɗe, kagariya dan a ce shi mai arziki ne, ya je ya kawo kuɗi kaza. Kuma can ana nan sai wani ya kawo kwano ɗaya na alkama, ai kaga wani kuma to me za a yi da kwano ɗaya? Wanda ya wancan bai tsira ba, wannan ma bai tsira ba. Fa yaskharuna minhu, suna musu izgiri, sakhirallahu minhum, Allah yana mayar musu da sakamakon izgirin su akan su. Shi yasa dole irin waɗannan fassarorin sai ka ji su daga malamai. In ba haka ba, in ka fassara yanda larabcin yake, to sai kai sako, ka ce Allah yana musu izgiri, ko Allah yana musu yaudarar su, ko Allah yana musu makirci, su sako ne. Subhanallah, Allah ya girma diya wa'annan abubuwa. Saka dole ne, shi sa malamai suke cewa karatuttuka ba a littattafai suke ba, a bakunan malamai suke. Sai ka ciro su daga bakin malamai sannan ka ji. Shi sa ya zama babbar wauta ka ɗauko littafin wani malami ka karanta, ka fassara da yadda ka ga dama. Kawai ka fassara tsarin larabcin ka ce za ka hukunta shi ya ce kaza. In ka ɗauko littafin malami ka karanta, abinda baka gane ba sai ka tafi ka samu almajiransa, malamin ku ya ce kaza, me yake nufi? Mun sha ba da misalai irin wa'annan masu ɗaukar littattafan bayan Allah su duba, ba su san me ake nufi ba, suna musu hukunci da wannan.
Da kuma sun zo cikin min sakan ɗaya za a warware musu. Kamar yadda Maulana Shehu yana cewa uqabbilu yumnal haqqi. A fassarar larabcin sai ka ce Shehu ya ce ina sumbatar daman Allah. To maki sai ya ɗauka ya ta zagi. Wani ko majazubi wanda bai da hankali shi gane yake burgewa ya ce Shehu ya sumbaci hannun Allah. Shi kuma Shehu hadisi ne, diwanin Shehu gaba ɗaya duk baitin da zaka fassara shi daga aya Alqur'ani sai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne ya ce Hajarul Aswad yaminullah, Hajarul Aswadi daman Allah ne. To Shehu ya je aikin haji ya sumbaci Hajarul Aswad, sai ce na sumbaci daman Allah. Da wannan hadisin Hajarul Aswad yake nufi. Kai kuma baka ji ba, ka kama ihu cewa ya ce ya sumbaci hannun Allah, ko kuma ya ce wa adkhul jannatin na'imi wa lam amut, na shiga aljanna ina raye. Wani majzubin wanda bai da kan gado shi gani yake burgewa ne ce ai Shehu ma ya Isra'i ya je ya shiga aljanna kamar yadda manzon Allah ya shiga. Shi kuma Shehu hadisin manzo Allah ne ya ce ma baina baiti wa munbari rawdatun min riyadil janna, ya je ziyarar manzo Allah ya shiga rawda, nan yake nufi. To shi sa dole ne in kana son karatu, in ka karanta baka gane ba, sai ka zo malamin ku ya ce kaza, da sun gaya ma, saboda su sun ciro daga shi me yake nufi. Amma kowane mutane a ƙa'ida ta rayuwa, musamman ƙa'ida ta ilimi, kowane mutane suna da language ɗinsu. In ka je ko a boko, kalmomin da ake amfani da su a law ba su injiniyoyi suke amfani da su ba, ba su likitoci suke amfani. Kowane 'yan jarida irin yarensu daban, kuma duk turanci ne. Saka in kai profesa ne a turanci, a English, ba za ka gane wancan karatun ba na injiniyoyi, sai su za su gane abinsu. Saboda kai turancin ka karanta, ba wannan mustalahat na injiniyoyi ka karanta ba. Saka haka malaman hadisi a addini suna da yarensu daban, in sun ce kaza kaza suke nufi, amma in ba su wane suka ce kaza kaza ake nufi. Malaman fiqh suna da yarensu daban, in sun ce kaza kaza suke nufi, in sun ce kaza kaza suke nufi, in ba su ne suka ce kaza ba a larabci kaza ake nufi. Haka sufaye ma suna da yarensu. In kana so ka fassara littattafansu sai ka zo ka ji yarensu. In kuma baka ji yarensu ba, kana so dole sai kai magana a kansu, to ka ɗauko littafin sai ka samu almajiransu. Nan da shehin ku ya ce kaza me yake nufi, sai su gaya ma, saboda su suna jin yaren shi, almajiransa ne, sun san yaren, da sun karanta sun san me ake nufi. Ko yanzu wani a likita ya ɗauki takarda ya rubutu ya sunan ma katin nan kaɗai sai a kai profesa ya kasa karantawa, kati kaɗai na asibiti. Amma da ka kawo wanda layinsa ne, certificate gare shi a harkar lafiya, yana duba sai har haɗo maka ya baka, saboda layinsa ne, ba da tsarin wancan, da tsarin shi aka rubuta. Saka kowane mutane suna da nasu yaren, suna da kuma akan shi suke bin su. Saka babban kuskure shi sa Shehu Usman Dan Fodiyo a littafinsa a Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, raya sunna manzo sallama da mishe kashe bid'o'i a cikin addini, sunan littafin kenan. Ya faɗi yana daga biɗa mafi muni ka ɗauko littattafan bayin Allah, kai ba almajirinsu ba, ba ɗan wannan yaren ba, ka ɗauko ka dinga karantawa kana kuma musu hukunci da abin da kai iya larabcin ka ya fahimtar da kai. To shi sa da yawa har masu fassara Alƙur'ani sai ka ji wani bin sabo suke yi. Yanzu da yawa wasu sai su zo suna fassara kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, walaqad hammat bi wa hamma biha. Idan baka zo wajen malamin sun gaya maka ba, larabcin abin da suke ke cewa hammat bi, ta himmatu da shi, ita matar Zulaika, matar sarkin Misra, ta himmatu da fasikanci da shi. Wa hamma biha, shi ma in zaka fassara larabcin yana nufin abin da ta yi shi ma yayi. Amma in ka zo wajen malamai sai su gaya maka laula an ra'a burhana rabbi wa hamma biha, da ba dan shi yana ganin girman Ubangiji ba, to da shi ma irin abin da ta yi shi zai, amma da yake shi yana ganin girman Ubangiji sai ya zama shi ya himmatu da ingije ta domin ya tseratar da kanshi, ba zai aikata fasikancin da take nufin shi da shi ba. To amma in larabci zaka bi, to fassarar ba haka za ta zo ba, sai kai sabo baka sani.
Shi ko Annabi Yusuf tsarkakakken Allah ne. Abin da ya jawo mata ita ma ta neme shi da fasikanci, ai shedan ne. Shi ko shedan da kanshi ya gaya ma Allah, la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ugwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlas. Bayan ƴaƴan Annabi Adamu sai na ƙawata musu duniya, kuma duk sai na halakar da su, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai tsarkakakkun bayinka. To shi Annabi Yusuf, Allah da kanshi ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin, cewa shi yana daga cikin bayinmu tsarkakakku. Shi sa ya ce wa makaru, su Yahudawa sun yi mugun tanadi, sun yi makirci ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Makircin da suka shine sun nufi kashe shi. Wa makarallah, sai Allah ya mayar musu da makircin su a kansu. Makircin da Allah ya maida musu shine kamar yadda yake faɗa a cikin suratul Nisa'i ko, wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan aziman wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah yana faɗar kafircin Banu Isra'ila, ya ce da kafirce su sun yi imani da Annabi Isa. Wa qaulihim ala Maryama butanan azima, da maganganu na ƙarya da suka ƙaga wa Maryam, suna ce mata mazinaciya, suna cewa Annabi Isa ɗan zina. Wa qaulihim buta wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama, da kuma maganganun da suke faɗa cewa sun kashe Annabi Isa ɗan Maryam. Wa qul inna qatalna al-masiha Isa ibn Rasulullah wa ma qatalu wa ma salabu. Allah ya ce ƙarya suke, ba su kashe shi ba kuma ba su tsire shi ba. Domin abin da ya faru, duk da malamai sun yi saɓani a cikin kissa, wasu yanda malaman suka tafi, da suka tashi su Yahudawa za su kashe Annabi Isa, shi kuma yana cikin bukkarsa, sai suka tura wani daga cikin Yahudawan. Wasu malaman sun ce sunan shi Yahuza, wani kuma suka ce sunan shi Ɗaɗayanus. Sai suka tura shi ya shiga ya kamo shi a kashe shi. Yana shiga sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, sai ya ɗauke a Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sama da shi. Shi kuma wannan Ɗaɗayanus ɗin ko Yahuza, sai Allah ya sa mai siffa irin ta Annabi Isa. Da ya shiga ya ga bai gan shi ba, ya dawo ya ce musu bai gan shi ba. Sai suka ga siffar shi kamar shi ne, sai suka faɗa mai, sai suka kashe shi. Bayan sun kashe shi ne Allah ya ce wa ma qatal walakin shubbiha lahu, mun kamanta musu ɗaya daga cikin su, sai suka zaci Annabi Isa ne suka kashe shi. Innal ladzina ikhtalafu fi lafi shakkin ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann. Sai kokonto da saɓani ya hau tsakaninsu bayan sun kashe shi. Wasu suka ce a'a, wannan ba Annabi Isa ba ne ba, domin fuskar ce ta Annabi Isa, jikin na Ɗaɗayanus ne ko Yahuza. Sai wasu suka ce a'a, lalle wannan Annabi Isa ne. Wasu suka ce Yahuza ne. To idan wannan Yahuza ne, ina Annabi Isa? Sai to in wannan Annabi Isa ne, ina Yahuza? To sai suka kama saɓani a kansu. Malahum bihi min ilmin illa tiba. Allah ya ce ba su da wani tabbas sai bin zato. Amma Allah ya ce wa ma qatalu yaqinan, ba su kashe shi ba tabbas, bar rafa'ahu Allah ilayhi, bar Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi. Wannan shine makircin su da Allah ya maida musu. Sun shiryo kashe shi, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya juya musu da makircin, suka kashe ɗan uwansu. A wasu kissa kuma wasu malaman suka ce a ai Annabi Isa alaihi salatu wassalam lokacin da suka zo kashe shi yana cikin bukkarsa tare da wa'annan hawariyawa din su 12. Sai da kanshi ya nemi a cikin hawariya wannan waye zai fita wajen Yahuda wannan Allah zai sa mai siffata su kashe shi, ni kuma Allah zai ɗauke ni, amma za mu haɗu da shi a aljanna. Sai wani matashi ya ce ni ne. Sai Annabi Isa ya ga yayi kankanta, sai ya ce a'a, zauna, ba kai ba. Sai aka yi shiru, ya ƙara miƙa sau uku, na biyu ya ce ni ne, ya ce zauna dai. Na ukun sai ya ce to fita. Yana fita sai suka gan shi da siffar Annabi Isa, sai suka kashe shi. Shi kuma Allah sai ya ɗauki Annabi Isa. To wasu malaman haka suka kawo kissa. Wasu malaman tafsiri kuma suka ce a'a, munafiki ne a cikin mutanen Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Saboda haka shi ya fita ya gaya ma Yahudawan cewa yana nan su shigo su kashe shi.
Yana fita sai suka gan shi da siffar Annabi Isa din, sai suka kashe shi. To ala ayyi halin dai Allah bai ba su ikon sun kashe Annabi Isa ba. Wa makaru wa makar Allah, sun shirya kai mummunan tanadi ga Allah, ga Annabi Isa. Allah ya mayar musu mummunan tanadin su akan su. Wallahu khairul makirin, Allah ya fi kowa iya mummunan tanadi. Na'am.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Iz qala Allah ya Isa, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka ambaci lokacin da Allah ya ce ya Isa, Allah ya kira annabinsa Isa, inni mutawaffika, ni zan matar da kai, wa rafi'uka ilayya, kuma in ɗaga kai zuwa gare ni. Ma'ana malamai sun ta saɓani akan to me Allah yake nufi inni mutawaffika, zan matar da kai, domin wafati yana nufin mutuwa. Mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Sai wasu malaman tafsirin suka ce a ai lokacin da Allah zai ɗauke shi ya tafi da shi sama, sai da ya zare mai ransa sannan ya kai shi sama. To idan haka ne kenan Annabi Isa ya taɓa mutuwa, shi kuma tarihi da sauran abu na ilimi cewa shi bai taɓa mutuwa ba har yanzu. Ɗauke shi Allah ya har yanzu yana raye kuma zai dawo. To amma me yasa Allah ya ce mutawaffika? Sai suka ce a an ɗan zare ran shi ne kaɗan sai da aka kai shi saman sannan aka maido masa. Sai suka ce a ba haka ba ne ba, mutawaffika da Allah yake nufi ma'ana Allah ya sa mai bacci, domin shi ma bacci wafati ne, mutuwa ne. Ko wa huwa allazi yatawaffakum bil layli, ai Allah shine yake matar da ku da daddare. Kaga baccin da muke shine matar wanda Allah yake mana da daddare. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya farka daga bacci yake cewa alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana. Mun gode ma Allah da ya raya mu bayan ya matar da mu. To ashe bacci ma mutuwa ne. To sai wasu malaman suka ce bacci aka sa mai shine mutawaffika din, ma'ana an matar da kai, ma'ana an sa mai bacci. Wa rafi'uka ilayya, sannan Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi. Wasu kuma suka ce a'a ba haka ake nufi ba, yanda kalmomin suke haka ake nufi. Iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ma'ana zan matar da kai kuma in ɗaga kai zuwa gare ni. Kalmar guda biyu ba ana nufin dole sai an fara yin wafatin ba sannan kuma a ɗaga shi. A'a, zai iya yiwa ɗaga shi, ɗaukaka shi da Allah zai yi shine zai iya faruwa sannan kuma a matar da shi ɗin in ya dawo duniya ajalin sa yayi. Kamar yanzu misali mutum ya ce bari in zo masallacin nan in yi tarawihi in yi isha'i. Kaga kalmar tarawihi ya faɗa amma ba ita zai fara yi ba, sai ya yi isha'in sannan ya yi tarawihi. To shi ma Allah a magana an yadda a yi wannan. Saraka shi ma Allah da ya ce inni mutawaffika wa rafi'uka, zan matar da kai sannan ɗaga kai zuwa gare ni, to yana nufin ɗagawa zai fara yi. In ya ɗaga shi ya kai shi sama, kuma daga baya zai sauko da shi a cikin al'ummar manzo Allah, ya zo ya yaɗa shari'a a duniya ya kashe dujal, sannan idan ajalin shi yayi kuma mutawaffika sannan in kashe ka. Wa mutahhiruka min allazina kafaru, sannan Allah ya ce zan tsarkake ka daga waɗanda suke kafirai, ma'ana zan tseratar da kai duk sharrin da kafirai da makircin da suka yi maka ba zai cutar da kai ba, zan baka kariya in ji Allah. Sannan waja'ilul ladzina taba'uka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah, sannan waɗanda suka bi ka zan saka su, zan ba su daraja da nasara burbushin waɗanda suka kafirce maka ila yawmil qiyama. Kullum waɗanda suka bi ka su ne masu nasara akan waɗanda suka saba maka, kamar yadda yake faɗa ko a ƙarshen suratul Saffi, Nana an sa qala wa nasu amanna billahi fa amana ta'ifatun min bani isra'ila, ko fa amana ta'ifatun min bani isra'ila wa kafara ta'ifa fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahiri. Wasu mutanen daga banu Isra'ila suka yi imani da Annabi Isa, wasu jama'a kuma suka kafirce ma Annabi Isa. Sai Allah ya ce fa ayyadna allazina amanu ala aduwwi, Waɗanda suka yi imani din, sai muka ƙarfafe su, muka ba su nasara akan waɗanda suka kafirce din. Fa asbahu zahirin, sai suka zama masu imani su ne masu rinjaye. Domin shi Annabi Isa tun yana raye, tun kafin Allah kai ya ɗauke shi, su Yahudawa suka ƙi imani da shi. Amma Banu Isra'ila daga cikinsu waɗansu suka yi imani da shi, su ne Nasara, su ne ake cewa Hawariyawa ɗin. To bayan Allah ya ɗauke shi kuma, to su waɗanda suka yi imani da shi ɗin su ne kuma sai suka kasu kaso uku. A masu imanin ne fa wasu sai suka kasu kaso uku, kaso biyu suka lalace, sai suka ce ai Annabi Isa Allah ne kuma ya koma sama. Saboda Allah ne da yana cikinmu, yanzu kuma ya koma sama. Shi sa yanzu Allah ya koma sama, shine Isa. Su ne ake ce musu Yaqubiya. Sai kuma wasu kuma suka ce a ba Allah ba ne ba, dan Allah ne, amma yanzu ya bar mu, da yana cikin mu, yanzu kuma ya koma wajen babansa. Su kuma wannan su ne Nasuriya. Sai kuma waɗanda suke da musulmai ne na gaskiya, da ce a shi ba Allah ba ne ba, ba dan Allah ba ne ba, bawa ne na Allah kuma manzan Allah ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala an yi nufin kashe shi, Allah ya ɗauke abinsa, manzansa, bawansa. To waɗannan su ne akan gaskiya. Shi sa Allah ya ce wa ja'ilul ladzina tabauka, waɗanda suka bi ka mun saka su fawqal ladzina kafaru, burbushin waɗanda suka kafirta, ila yawmil qiyama. Summa ilayya marji'ukum, sannan gabaki ɗayanku ya zuwa gare ni, inji Allah, za ku dawo. Fa ahkum bainakum, muku hukunci a tsakaninku, fi ma kuntum fi takhtalifuna, a cikin abin da kuke saɓani a cikin sa. Na'am.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Fa ammal ladzina kafaru, amma kaga waɗanda suka kafirce ma Annabi Isa, fa u'azzibuhum azaban shadidan, Allah ya ce za mu musu azaba, azaba mai raɗaɗi, fi duniya, a cikin duniya, ma'ana su je wajen yaƙi a yi nasara a kansu, a karkashe su, wal akhirah, kuma a ranar lahira Allah ya jefa su tun jahannama, wa ma lahum min nasirina, ba za su samu mai taimakon su ba wanda zai kuɓutar da su daga azaba Allah. Na'am.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Wa amma allazina amanu wa amilu salihati, kaga waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari. Wannan ya kamata kowa ya shiga taitayin shi ya gano me Allah yake nufi da wannan. Duk inda Allah ya yi magana zai ba da sakamakon imani, sai ya ce amanu wa amilu salihati, sun yi imani sun yi aiki nagari. Ma'ana imani shi kadai baya yi sai da aiki nagari, aiki nagari shi kadai baya yi sai da imani. So haka idan ka rasa ɗaya kana da matsala. Ka yi imani da Allah, ka yadda Allah shi kaɗai ne, ka yadda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ka yadda Alqur'ani littafin Allah ne, ka yadda da mala'iku, duk ka yadda, amma baka da ayyuka nagari. Ayyukan nan nagari tun daga sallah, azumi, zakka, aikin hajji su ne mafifita a cikin dukkan wani aiki. Sannan kyakkyawar ɗabi'a ma a cikin mutane, gaskiya a cikin magana, mumini ba zai zama maƙaryaci ba. Manzo sallama ma an tambaye shi mumini zai iya ƙarya, ce a mumini ba zai iya ƙarya ba. An tambaye shi laifuka, mumini zai iya kaza, ce zai iya, mumini zai to ƙarya bai ce a mumini ba zai ƙarya ba. Manzo Allah ya ce ai ya ishi ha'inci kana hira da ɗan uwanka yana gaskata ka kuma kai kana gaya mai ƙarya. Shi ya ɗauke ka mutum na ƙwarai, kana ba shi labari yana gaskata ka, yana gyaɗa kai har ya je gaba ya isar ma, ai an ce kaza, an ce kaza, saboda ya amince da kai. Manzo Allah ya ce yatba'ul mu'minu ala kulli shay'in laysa al-kadhib wal khiyana. Mumini yana ɗabi'antuwa da kowace ɗabi'a amma ban da ƙarya da ha'inci. Ka amince wa mumini ya ha'ince ka, To wannan ba mumini ba ne ba. To yanzu ya kaga wannan zamanin har ta kai saboda musiba wani ya fi amince wanda ba musulmi ba ma. Har ka fi yadda wani ya yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, kana yadda da shi ya cuce ka. To duk irin waɗannan ɗabi'un yanzu nan ɗazu malam Allah saka mai da alkhairi a karatun hadisi ya gaya mana cewa manzala yana cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibr, wanda a cikin zuciyarsa akwai daidai misalin ƙwayar zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba, saboda ya sami imani bai sami aiki na Garba. Girman kai, abin da ake cewa girman kan ba wani abu ne, kawai ka ji nafuwa ne, kawai ka dinga ganin kai kafuwa ne, to shikenan kana da girman kai. Mumini so ake yi ya dinga ganin duk halittun Allah sun fi shi daraja. Kullum zuciyarka ta ji ba kowa ba ne kai. Idan kai kana da karatu, ka dinga kallon wanda bai san bihin ba ma ya fi ka, saboda da dama kai akwai hujjoji a kanka shi bai san su ba, wataƙila Allah ya mai afuwa. Idan kai baka da ilimi, ka dinga kallon malami ya fi ka, saboda ko koyarwar da yake Allah zai ba shi lada. Idan kana da dukiya, ka dinga ganin wanda bai da kwandala ya fi ka daraja a wajen Allah, domin babu hisabin dukiyar nan akan shi. Idan baka da ko kandala, ka dinga kallon mai dukiyar nan ya fi ka, domin zai aikin alkhairi, zai je umara, zai je aikin haji. Idan baka da mulki, ka dinga kallon mai mulki ya fi ka daraja a wajen Allah, domin mulkin nan da ya yi adalci yana daga cikin bayan Allah da za su shiga inuwa al'arshi. Kai kuma da kake da mulki, ka dinga kallon talaka da bai da kowane irin mukami ya fi ka, domin shi ba wannan hisabin a kai. Kai sai Allah ya tambaye ka, ko dabba ce ta cuta inda kake mulki sai Allah ya tambaye ka. To shi wannan babu wannan nauyin a kan shi, ya fi ka daraja. To haka ake so mumini ta kowane hali ya dinga jin raunin kansa. Manzo Allah sallama yana cewa la yazni zani ko hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina daidai lokacin da yake zinan ba mumini ba ne ba, da zai mutu ba sunan shi mumini ba. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min. Mai sata lokacin da yake satar ba sunan shi mumini ba. To duk irin waɗannan ɗabi'un ya kamata mu shiga taitaye mu. Me yasa Allah da ya yi imani sai ce amilu salihat, amanu wa amilu salihat, babu inda aka ji an raba su, saboda ɗayan su duka baya yi, sai sun haɗu sannan mutum ya zama kamili. Saka mu dage mu haɗa wa kanmu imani da ayyuka na gari da kyakkyawan ɗabi'u, zamantakewa. Addini mazala ce addini al-mu'amala, mu'amala ita ce addini. Wannan salloli da sunansu ibada, amma addinin ma'amala. Manzala sallama da ma'amala ya ci duniya gabaki ɗaya. Amfanin da aka yi da takobi ba an yi shi ba ne ba dan sai an yi musulunci, a'a, dan kariyar kai aka yi. Amma abin da aka yi amfani da shi aka dinga janyo mutane shine kyakkyawan mu'amala, kyauta, sadaka. Manzala sallama in ana baka labarin sadakan shi sai kai mamaki da yawan kyautar shi, sai kai mamaki in ana gaya ma na Aisha radiyallahu anha tana cewa suna wata ma kai kana masoyin manzala da an faɗi manzala kaza da an faɗi, amma ka tara millions bayan Allah suna jin yunwa, bayan Allah suna asibiti ba su da magani. Kuma sai ya tambaye ka, baka ɗauka duk inda Allah ya ce cewa ke wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, da ƴan uwanka da miskine wanda ba su da kuɗi da talakawa da marayu, Allah ce ka ba su haƙƙinsu. Ba alfarma ba ce, dan dole ka ba su haƙƙinsu. Saka in ka hana su, ka hana su ne haƙƙinsu, sai Allah ya tambaye su, ya tambaye ka. Kuma yana cewa alkhalqu iyalullah, halittan nan iyali ne na Allah. Ahabbuhum ila Allah ahsanuhum li iyali, wanda Allah ya fi so, wanda ya fi kyautata ma iyalansa.
Kai ka kaddara wa kanka, kai da ba kowa ba, ba dai Allah karimi, cewa yau ka bar iyalanka, wani ya zo ya ba su abinci, ya musu ɗinkin sallah, ya musu abin nan, duk ya musu shatar ta arziki, ya darajar wannan mutumin take a wajenka? To haka Allah ya fi ji yanda kake ji da iyalanka, Allah yana ji da bayinsa fiye da haka. Saka duk wanda Allah ya taimake shi, ya saki hannun shi yana kyautata ma bayin Allah, ya gode ma Allah, ya gode ma Allah. Allah ya saka da alkhairi. Fa ammal ladzina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za mu saka musu da za mu cika musu sakamakon su, ma'ana duk abin da suka yi mun je ranar lahira za a ba su ladan wannan abu. Wallahu la yuhibbu zalimin. Allah baya son azzalimai masu cutar da bayinsa, Allah baya son su. Na'am.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Zalika natluhu alayka min al-ayati. Allah ya ce wannan abin da duk muke karanta maka, natluhu alayka, muke karanta maka, min al-ayati, daga ayoyin Allah ne, wa zikril Hakim, daga kuma Qur'ani mai girma, mai hikima, mai hukunce hukunce. Na'am, sadaqallahu alazim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. Barkan manzo Allah sallama. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya tara mu a cikin ladan. Abinda muka yi kuskure a wajen faɗarsa, Allah ka yafe mana, da sufa mu ce masu kuskure, saboda alfarma manzo Allah da alqur'ani. Wannan wata da muka shiga, duk alkhairan da ke ciki Allah ya hada mu, albarkar da muke ciki take ciki Allah ya nufe mu da ita. Amin. Da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana rahama a cikin sa, Allah ya mana afwa, Allah ya yanta mu a cikin sa. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna taya Alhaji Audu murna, muna taya shi farin ciki, ko muna taya shi godiya. Babu shakka yau yayi abin da Allah da manzo Allah sun yi farin ciki akan shi. A yau 1 ga Ramadana ɗin nan, Allah ne kadai ya san dan adam da aka samu farin ciki, Allah kadai ya san shi. Saka wannan muna taya shi murna, muna taya shi farin ciki. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kar ya gajiyar da shi wannan aikin alkhairin da yake. Allah, muna kamun kafa da Qur'ani da manzo Allah da Ramadana, Allah ka tsawaita rayuwar shi cikin wayannan ayyukan alkhairi. Kullun lafiyarsa ta zama mai karuwa ce, kullun alkhairansa da albarkarsa zama masu karuwa. Allah kuma bayan ka shirya tafiyarsa lokaci, kafin ka tafi da shi ka nuna mai fiye da abin da yake a cikin zuri'arsa, dan sirrin alqur'ani da alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya masa bukatunsa, shi da duk waɗanda suke taimaka masa cikin wayannan ayyuka. Babu shakka an yada alkhairi ne yau ya gama kowa da kowa, da waɗanda aka sa wajen raba, wanda aka sa wajen rubuta sunaye, dukan su Allah ya saka musu da alkhairi. Domin shi aikin alheri duk inda kaga ana yi, ka sa hannu, ka sa hannu a yi da kai. In kuma Allah ya shigar da kai, yi yake da kai. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kai in baka yi da mutum ba za ka sa shi a harkarka ba. Saka in kaga Allah ya ce zo kai aikin alheri, to yi yake da kai. Sawa'un kai ne mai bayarwa, sawa'un kai ne mai rubutawa, sawa'un kai ne mai rabawa, in ba ka da shi ka cusa kanka ka dinga addu'a. Kai kadai ka yi addu'a ga wannan mutumin da yake, Allah ya saka mai da alkhairi, ko baka samu ba. Saboda bayan Allah sun samu, an yi farin ciki. Yanzu in ka ba mutum 1,000 alkhairi, to ka ba sama da 20,000. Saboda kowa wani iyalinsa mutum 10, wani 15, wani 20, wani haka zai je gidansa da wannan abin da ka bashi. Saka kowannen mu kuma ba mu zo na mu zama kullum ina faɗa wannan magana. Kowa a daidai inda Allah ya aje shi, kai ma kai daidai gwargwadon yadda aka baka. In ₦1,000 kake da ita, akwai mai buƙata, in ka bashi 50 ka taimake shi, ka ɗauko 50 ɗin nan ka bashi. Amma kai ya zama duk ka samu, kai ka ɓoye, kai kullum kai ne talaka sai a baka. Wa ce ma talaka? Yanzu mun ga maka manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wa hashirni min zimratil masakin. Allah ka raya ni miskini, ka kashe ni miskini, ka tashe ni a jama'a miskinai. Amma ba ta duniya ba ta ko ruwan sama bai kai manzo Allah sallallahu alaihi kyauta ba. Shehu yana cewa ko tazakkartu judan akjalal wafala balluhu ko ya ce ina tuna mamakon kyautar manzo Allah sallallahu alaihi, dan yayyafinta yana kunyatar da mamakon ruwan sama sallallahu alaihi wasallam. Saka manzo Allah sallallahu alaihi shi ma ba za a ce manzo Allah talaka ba, ya wuce nan sallallahu alaihi wasallam, amma dai bai tara abin duniya ba, amma kuma kullun yana sadaka. Kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi da yawan su akwai talakawa a cikin su, amma wannan talaucin baya hana su yin sadaka. Yanzu nan muka faɗa a karatu ko munafukai suna gaban manzo Allah, Idan su Abdurrahman bin Auf masu dukiya sun ba da dinare 100,000 kaza, su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Usman miliyoniyoyi, sai wani ka gan shi ya zo da rabin kwanan alkama ya kawo, kuma a karɓa. Kuma a wajen Allah dukkan su masu aikin alkhairi ne, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora mana sai gwargwadon abin da ya zo mata. So haka kowannen mu nan ya zama karimi, ya zama mai kyauta, ya zama mai kyautata ma bayan Allah. Mun ga wannan, wallahi Allah zai kyautata ma a rayuwarka ta duniya, Allah zai kyautata ma lokacin da zai karɓi rayuwarka, zai kyautata ma a kabari, zai kyautata ma a lahira. Domin in ka taimaki bayan Allah, kai ma Allah biki, shi kuma Allah gwani ne wajen raba biki, sai Allah ya maida ma bikinka. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya Audu, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa lafiya, kamfaninsa Allah ya bunƙasa shi, masu taimaka masa Allah ya taimaka masa. Albarkar manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Dukkanin mu nan kowa yana da buƙatar sa wajen Allah, Allah ya san buƙatun mu. Albarkar watan Ramadan, albarkar Alqur'ani, Allah ka biya mana dukkan buƙatun saboda matsayin manzo Allah da matsayin Alqur'ani. Kowa ya san irin damuwar da yake muke da ita, Allah ya san damuwar mu gaba ɗaya, kowa yana da ita, Allah ya yi mana damuwa gaba ki ɗaya dan sirrin Alqur'ani da alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, abubuwan da muke neman tsari da su kafi mu sanin su, Allah ka ije mana su, ka ɗauke mana su, ka nesa ka mana tsari da su saboda girman Qur'ani da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah kafi mu sanin su, ka san cutar su, ba mai iya yaye musu banda kai. Allah ka warkar da su gabaki ɗayan su, Allah ka ba su lafiya. Allah, mu da muke da lafiyar nan, Allah ka ƙara mana lafiyar, ka tsare mana ita, kuma ka sanya mu bi ka da ita saboda matsayin manzo Allah da matsayin Alqur'ani. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana tsoron Allah, Allah ka ƙara mana shiriya, Allah ka ƙara mana salaha, Allah ka ba mu kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u da kyawawan mu'amaloli da kyawawan harkoki da kyawawan hudodi da kyawawan ayyuka. Allah ka ba mu kyawawan zantuna, Allah ka kyautata duniyar mu da lahirar mu. Allah ka ƙara mana soyayyar manzo Allah Allah ka ƙara mana ruko da Alqur'ani.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sanya mu gama da duniya lafiya. Allah ka sanya mu cika da imani. Allah, duk addu'o'in da za mu yi a Ramadana din, Allah ka sanya mu ta ganin biyan bukatu. Hidindimu na Ramadana da na sallah, Allah ka yassare mana, Allah ka sahale mana. Duk wanda ya sa mana hannu a ciki kuma shi ma Allah ka sa mai hannunka a cikin lamarinsa. Da sirrin Alqur'ani da alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi
minash shaitanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. ما شاء الله يا إمام. الحمد لله. الحمد لله. ما شاء الله.